Na'am, sai malam ya ci gaba da cewa wa sha'a fil ilami zal idafa ka Abdi Shamsi wa Abi Quhafa. Hakanan ya watsu a cikin sani wanda aka sani ya watsu, magana ya watsu zul idafa, suna a yi mashi idafi. To yanzu mun ji dai tarkibi, dama shine na gama gaya muku tarkibi ya kasu kashi uku. Akwai tarkibil masji, akwai tarkibil isnadi, akwai tarkibil idafi. Din ne bayanin sa wancan. Muka ce tarkibil isnadi shine wanda za a jingina mashi aiki, kamar ka ce ja'a Muhammadu, Muhammadu ya ka jingina zuwan Muhammadu ga wane? Ka jingina zuwa ga Muhammadu, tarkibul isnadi kenan. He tarkibul masji shine wani abu wanda ba sunan shi bane, sana'an shi ne, to sai a ce mashi mai wannan sana'a, he sunan ya zama in baka kira mai wani shi da wannan sana'an ba, ba za a gane ba. Kamar ka ce dan ƙwallo, kaga ai shi dan daban ƙwallo daban. To dan ƙwallo, to in baka ce mutum ya an zo sunan da ka ce dan ƙwallo, sai a ce an gane wani kake ne. Kamar misali direba, ko yaron moto, yaron moto, wani sunan shi ya zama a yaron moto, in baka ce yaron moto ba za, to kaga an jingina aikin shi daidai shi. Kamar ka ce mace ne mai waina, an jingina mata aiki, to shine wannan tarkibin masji. Shi kuma tarkibul idafi shine wanda muka yi ka jingina wani abu zuwa wani, wani suna zuwa wani. Kamar mene? Abdullahi. Kamar mene? Abubakar. A wannan laƙab ne, alkunya kai. Kamar Abdullahi, kamar Abdulqudusu, Abdulsalami. To su ne duk wannan tarkibul idafi kenan. To ina fata an fahimta. To shine anan malam yake cewa wa sha'a fil i'lami zal idafa, ya watsa a yanda aka sani ma'abocin idafa, sunan da aka jingina mishi, aka jingina mishi zuwa wani. Kamar mene? Ka Abdulshamsi, kamar suna na Abdulshamsi, mutum ya zama an jingina mishi bawan rana. To wannan ya watsa ana faɗin ana yin idafa ya zama suna, shi ma alam ne, ya zama alam. Wa Abi Quhafa, kamar a ce mutum sunan shi Abi Quhafa, sunan shi Muhammadu, amma yana da ɗa Quhafa, sai a ce Abi Quhafa. To shi ma sai a san shi da wannan, shi ma ya watsa haka. Ma'ana shine malam wa sha'a fil ilam zal idafa ka Abdu Shamsi wa Abi Quhafa, irin wannan sunan ya watsa a san shi, ma'ana abin da muke ne. Wa wada'u lil ba'd al ajnas alamun ka alamin ashkhas labsan wa huwa amman. Malam yace haka nan sun Larabawa sun sanya ibadul ajnas jinsin abu ya zama alami, amma jinsin shi ne sai a da ka alamul insan, kamar ashkhas, kamar wasu alami na sunayen mutane, lafzan ya zama a lafzi wasu suna aka ake fikiransu. Wa amma wannan ya watsu, ma'ana wa amma ya gaggama, ya gama ko ina da sanin haka. Min zalika kaman musa, min zaka kaman irin sunan wani irin suna ne ya watsu, shine min zaka Ummu Uraitin lil aqrabi wa hakaza su'alata da su'ulabi. Malam yace irin wannan sunan wanda ba sunan mutum ba sai ya zama ya watsu sunan kuma a ce ya bi shi, shine kamar mene? Wani jinsin na abu ne ya watsa mashi sunan wani abu. Kamin zalika kaman Ummu Uraitin, ana ce mu mene kunama Ummu Uraitin lil aqrabi, kuna sunan kunama. To kaga sunanta har ya zama ya in baka ce Ummu Quraitin ba, ba za a gane me kake. Amma kana ce Ummu Quraitin, Ummu Uraitin kai, Ummu Iryati, Ummu Iryati ba Ummu ina manta, Ummu Iryati, to sunan ya zama ya bi kunaman. To inda baka ce mata Ummu Iryati ba a wani gurin ba za a gane ba. To shine malam yake ni wa da oli ba da ajnas alamun. Wasu shashin Laraba sun sanya wasu shashin jinsin na abu ya zama ma alami, amma sunan ba alami ba ne. Kasantuwan ya zama shi sunan shi aka san shi da shi sai ya zama alami, abin da yake ni kenan. Ka alamin ashkhas, kamar alami wanda yake zuwa na wasu shashin mutane. Lafzan a lafzi wa huwa amma a lafazin ne ake kiransu da wannan sunan, Wawa amma ma'ana wannan ana samun haka shine ma'anan wa amma, kowa ya san haka ma'ana amma ke. Na'am. To min zalika yake min zaka daga irin wannan sunan Ummu Iryatin lil aqrabi, ana ce muku nama Ummu Iryatin. Wa hakaza su'alatu, ana cewa su'alatu lil sa'labi game da dila, amma sai ya zama sunan shi ya sha an ya watsa su'alata, su'alata. Sai sunan ya watsa kan su'alata, amma sunan shi mene? Dila, sa'alab. To amma saboda ya watsa su'alata sai sunan ya zama alami shi ma. Wa mislu barratu lil mubarrad, haka nan sunan mubarrad shi ma ba sunan ba kenan, amma sai sunan ya watsa saboda ya zama barra. Haka za fujari alamal fajr, fajra, kamar abin da ya zama ya fita shi ne fujari, sai a ce a waje haka tun shi ma haka suna ne da yake watsuwa. Ina ganin nan za mu tsaya, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kurakurai, inda muka yi kurakurai Allah ya yafe mana don ƙaunar da muke ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tausayi da matsayin Annabi Muhammadu a wajenka. Allah ka lallabe mu da rahamanka. Allah ka tausaya mana ba don tausayi mu ba. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan 'ya'yanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan fisga na rayuwa da ke faruwa a cikin al'umman Annabi Muhammadu, ya Allah ka sauƙaƙe mu kowa duk wanda ke cikin wani yanayi mara daɗi. Allah muna tawassali da matsayin Annabi Muhammadu a wurinka. Allah ka yassare mu kowa al'amuransa na yau da kullum. Allah ƙara shirya mu, ka ƙara shirya bayan mu. Allah ka yi mana maganin abin da ke damun mu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah kar ka bar mu da yanda za mu da kanmu mu ce mun iya daidai da ƙiftayen ido. Allah kai ne madogara. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka tabbatar da imaninmu akan ɗa'a ga Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu da shi da iyalan gidansa da kyawun sahabbai. Matsalolin da ke faruwa a cikin al'ummar musulmi, ya Allah ka sani. Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka haɗa al'ummar musulmi duk inda suke. Allah ka haɗa, Allah ta'ala ka haɗa kansu. Allah ta'ala ka ƙwato mana haƙƙinmu akan wanda suka zalunce mu. Allah ta'ala ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ta'ala ka yi mana maganin abin da ke damun mu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ba mu ilimi amma amfani. Allah ka yi mana hani da ilimin da ba shi da amfani. Allah kar ka bayyana ya zama hujja a kanmu. Allah ka sa ya zama hujja a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.